A jihar Katsina an kuma gudanar da taron zaman lafiya tsakanin shugaban 'yan bindiga da ƙananan hukumomi biyu a Katsina. Rahotanni sun bayyana cewa wakilai a ƙananan hukumomin Sabuwa da Matazu na jihar Katsina su ne suka wakilci jama'ar su a zaman. Zagazola Makama ya wallafa a shafinsa na X cewa Sabuwa taron ya gudana a ƙauyen Dugun Mu'azu domin kawo zaman lafiya a yankin. The Cable ta rawaito cewa waɗanda suka halarci taron sun haɗa da Sagir Tanimu, shugaban ƙaramar hukumar, da Ibrahim Ɗanjuma, ɗan majalisar dokokin jihar da ke wakiltar yankin. Haka zalika Umar Mamada, mai ba gwamna shawara kan asibitoci, da Ibrahim Ibrahim Yarima Kogo, dattijo a yankin, sun kasance a wajen taron. A gefe guda kuma manyan shugabannin 'yan bindiga da suka halarci taron sun haɗa da Kabiru Mai Saje Kacalla da Adamu da Risku. Sannan sai kuma Idi Mawange Kacalla, Damina Kacalla da kuma Murtala Sha'aibu Kacalla Dawa da Kacalla Mai Tantan. Rahoton ya ce batutuwan da suka fi ɗaukar hankali a tattaunawar sun shafi sasantawa da kuma dakatar da kai hare-hare. Ɓangarorin biyu sun yi alƙawarin jajircewa wajen ganin an samu zaman lafiya da kwanciyar hankali a yankin. Sannan a rana ɗaya guda an gudanar da irin wannan taro a ƙaramar hukumar Matazu a makarantar firamare ta Gargeza da ke Ɗan Musa. Shamsuddin Sayaya, shugaban ƙaramar hukuma, tare da Iro Mai Kano, hakimin yankin ne suka jagoranci zaman lafiya a yankin. A ɓangaren 'yan bindiga kuwa, waɗanda suka shiga taron sun haɗa da Muhammad Sani Yalo da Umaru Manore da hannun mai shiga tsakanin Hamisu Batsari. Sannan taron ya ɗauki kusan awa 1 da mintuna 40, inda aka kammala shi da misalin ƙarfe 3:40 na rana. Daga bisani ɓangarorin biyu sun yi alƙawarin yin aiki tare domin tabbatar da zaman lafiya mai ɗorewa a Matazu da kewayenta.